خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na shida a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan, a wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau da ikon Allah za mu tashi ne akan aya ta 25. Na'am, a fara daga 25. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah yana ba da labari dangane da manya-manyan abubuwa da za su kasance ranar tashi alkiyama, waɗanda suke masu tada hankali ne ƙwarai da gaske. Allah ka samu cika da imani. Daga cikinsu akwai tsagewar sama, shine ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, za ta tsage, za ta kece, kuma girgije gajimare zai rinka fitowa a cikinta da kuma mala'iku. Wannan algamam ɗin da alaran ya karanta mana zulalun nuri ne al'azimi alladhi yubhiru al-absar, inuwa ne na haske mai girman gaske, girgijen wanda ido ba zai iya kallonsa ba, haka zai ta saukowa daga sama. Sannan kuma mala'iku na Allah manya-manya za su rinka saukowa suna kewaye bayi, sannan suna ɗauke da takaddun ayyukan bayin, wanda duk mun yi bayanin wannan fi maqamil mahshari, a filin tashin alƙiyama. Sannan sai Allah ya zo da kansa, thumma yaji'u rabbu tabaraka wa ta'ala li faslil qada, sai Allah ya zo da kansa a wannan fili na kiyama don yayi wa mutane sakayya da hisabi. Allah ya sa mu je a sa. Imamu Mujahid ya ce kamar yadda Allah ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ika, kaga an ya'tiyahumullahu, kaga zuwan Allah fi zulalin min al-ghamami, a cikin zulal, wannan duhun gajimare, girgije, wal mala'ika, da kuma mala'iku. Shine can Allah ya ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, wannan rana mai aukuwa ta auku, ita ce kiyama. Wan shaqqatis sama'u, abu na biyu kenan, Fahiya yawma idin wahiya, sama kuma za ta tsage, don sai ta tsage ne mala'ikun za su sauko da littattafai a hannunsu zo su kewaye mutane, kuma kowa a raba masa littafin sai ya ga abin da ya aikata. Fahiya yawma idin wahiya wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. To shine Allah ya ce a wannan rana almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman. Lalle dai mulki a wannan rana wato na gaskiya na Allah ne ar-rahmanu, kamar yadda ya ce limanil mulku yau lillahi alwahid alqahar. Wai waye yake da mulki yau? Waye yake da mallakar yau? Sai ce na Allah ne shi shi kadai. Wa kana yawman alal kafirina asira. Kuma wannan rana da ake bayani rana ce mai tsanani, mai wahala, shadidan sa'ban ga waɗanda suke kafirai ba musulmi ba, saboda rana ce ta adalci, rana ce ta hisabi, kamar yadda Allah ce fadhalika yawma idin yawmun asir alal kafirina ghairu yasir. Rana ce mai wahala, Allah da kansa ya faɗa, ranar kiyama rana ce mai kunci, rana ce mai ban tsoro, kuma kafiri ba sauƙi a tattare da shi. Wannan shine halin kafirai a wannan rana ta alkiyama. Amma muminai Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbaru, tashin hankali mai girma da zai faru a ranar tashi alkiyama baya bakanta muminai. Duk mai imani baya shiga damuwa akan wannan tashin hankali da wannan firgici da zai faru inda ya je da imani. To shi yasa ake ta cewa Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi. Wannan rana ta kiyama abu na gaba da zai faru na tashin hankali shine ranar da azzalimi zai ciza yatsarsa ko zai ciza hannunsa. Allah yana ba da labari akan nadama, annadami zalimi alladhi faraka tariqar rasul sallallahu alaihi wasallama, nadaman da azzalimi kafiri zai yi wanda duk ya bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ja'a bihi min indillahi min alhaqqil mubini, da kuma barin abin da annabi ya zo da shi daga Allah na gaskiya bayyananniya, alladhi la miryata fihi, wanda babu shakka a ciki. Sannan ya zo ya bi hanya wacce take ghairu sabilir rasul wa yattabi ghairu sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ya bi hanyar da ba manzon Allah ya zo da ita ba. To wannan rana za ta zama Allah zai bi jibintar masa abin da ya jibinta ma kansa na tsiya da ƙin gaskiya, kuma za mu sa shi a jahannama. Zai yi nadama ranar da nadamar ba ta da amfani gare shi. Cewa da aka yi kafiri zai ciza yatsa ko zai ciza hannunsa, wannan malamai suna cewa sababin saukan wannan aya akan wani ne da ake ce da shi Uqba ibn Abi Mu'ayt ko kuma wani sa cikin shakiyai cikin kafirai makiya Allah, ko ma waye dai da malaman tafsiri suka faɗa. To lalle duk wani azzalimi zai ciza yatsa ran tashi alƙiyama. In ka ji an ce mutum yana ciza yatsa, yana yin nadama kenan. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da Allah zai ta jujjuya fuskokinsu a cikin wuta. Duk wani azzalimi, jama'a ku jiya da kyau, duk azzalimi, duk mai zaluntar mutane, a ranar tashi alƙiyama wallahi sai ya ciza yatsa kuma sai ya yi nadama, sai ya ce ya shiga uku, da ya sani da bai yi abin da ya ba na barna da zalunci. Suka ce fa kullu zalimin yandamu yawmal qiyamati ghayatan nadami, ba wani azzalimin da bai zai nadama ba ranar tashi alƙiyama, kuma iya hakikanin nadama sai ya yi. A nan dai duniya za su yi abin da suka ga dama, ku kashe wanda kuka ga dama, ku yi amfani da makami da wanda ga wanda kuka ga dama, ku ɗaure wanda kuka ga dama, ku ci kuɗin wanda kuka ga dama, ku danne hakkin wanda kuka ga dama, ku yi ɓarnar da kuka ga dama, ba wanda ya isa ya ce muku kaza ko kuma ba a gane kuna yi ba. Amma ranar tashi alƙiyama wallahi mutum sai ya ciza yatsa, ya shiga layin kafirai yana mai ciza yatsa.
Babu wanda ya fi haɗari irin mai kisan kai, wanda ya ɗauran wani. Daga nan nake jan hankalin 'yan uwa samari matasa da aka ɗora muku suna, ku daina karɓan wannan sunan 'yan kalare ko 'yan daba ko 'yan area boys ko 'yan hayaƙi ko 'yan kaza. Ku daina karɓan wannan sunar. Wallahi idan mutum ya kuskure ya mutu yana wannan abin bai tuba ba, to zai yi nadama ran tashi alƙiyama. Duk yaron da ya riƙe makami, asali daman ɗaukan makami kansa haram ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne mutum musulmi ya riƙe makami, a riƙe shi fa kawai. Ɗaukan makami a riƙe shi a musulunci haram ne, ko wuƙa ko kibiya ko ɗan bida ko bindiga ko takwabi ko gariyo, dukkan abin da aka ce makami ne, ka riƙe shi ma ka yawo da shi a cikin mutane haram ne, ko takwabi. Manzo Allah ce kada ɗayan ku ya ɗauki makami ya riƙe, la'alla shaytana wa la'alla shaytan yanzi'uhu, zai iya karɓansa daga hannunsa ya cika wa ɗan uwansa. Haka annabi ya faɗa. Yanzu yaran da suke yawo da makami a fili, wala Allah ba san wannan ba. To in ba ku sani ba, mu shaida muku haram ne. Yanda ka san sata haram ne, shan giya haram ne, zina haram ne, to haka haram ne mutum ya riƙe makami ko ya yake a cikin mutane. Ba wanda yake riƙe makami sai wanda hukuma ta ba shi dama ya riƙe makami, shi ma ya ɓoye shi. Daidai da ɗan sanda ko soja bai halatta ba ya rinka yawo da makami a cikin mutane, sai dai in akwai barazana ko kuma tsoron wani ta'addanci da ake, dan wani zai iya karɓan makamin ya yi amfani da shi ya kashe wani, ko kuma shi zuciya ta ɗauke shi, la'alla ba a bisa ƙa'ida da doka ba, ya kashe wani, ko kuma ya je ba da aron makamin wani ya kashe wani. Shi yasa za ga, bari buga muku misali yanzu, kamar irin Saudiya da dukkan sauran ƙasashen musulmi, Saudiya, Misra, Kuwait, wannan ƙasashen suna sojoji da 'yan sanda, amma da wahala ka ga sojansu da bindiga. Za ga tarin sojoji iya ganinka da 'yan sanda, amma da wahala gansu da bindiga a hannunsu, sai ɗaiɗaiku a cikinsu su ma in rare cases, ba kullum ba. Amma yawo da makami haram ne. To amma me yasa yaran mu suke ɗaukan makami suna riƙewa? Kai ba farauta za ka je ba, da ma ɗauka kai ka tafi farauta, ka je daji kai ta fafatawa da kura da zaki, to kaga ka yi ƙoƙari. Amma mutum ya ɗauki makami a cikin 'yan uwansa, a cikin iyayensa, a cikin ƙannansa, a cikin abokanansa. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Malamai suka ce duk wanda ya yi zalunci, zalunci shine ai mujawazatul hadd, wuce gona da iri, ka je ka aikata abin da shari'a ba ta yadda ba. To balantana mutum ya daga makami ya yanki wani, mutum ya zo ya fasa cikin ɗan uwansa akan wayar naira 23,000. Akwai wanda aka kashe shi saboda waya bata wuce 23,000 ba. Idan an zo ba za mu a ce kawo ba, kawai sai dai ka ji makami a jikinka. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Kuma ku sani cewa duk wanda ya wannan abun ba zai gama lafiya ba. Ku rubuta ku aje, kowaye shi. Da mutumin da ya rayuwa a sata, ya ƙare rayuwarsa a sata, da wanda ya ƙare rayuwa a neman mata da shaye-shaye, ko mun shekarun da daɗe wanda suke a cikin mutane, za ku ga a banza suke mutuwa. Kuma ku tsaya ku yi tunani, duk wanda Allah ya jarabe su da irin wannan abun, to za ga mutuwar banza suke yi, kuma zuri'a su ba ta albarka. Yanzu yaro ya kamata ya zo ya shiga cikin wannan harkar ta kalare ko harkar daba a wasu garurruka, ya lalata mustaqbal ɗinsa, ya lalata future ɗinsa. ‘Ya'yanmu ne ku, muna son ku, muna ƙaunar ku. Shiga makaranta ku yi karatu, ku je gona ku yi noma, ku yi sana'a.
Yanzu ana kalaran a nan garin, kuka bar mutane suka zo suna farke mana makabarta, suna yankan jikin mamatanmu. Akwai 'yan kalaren ba su je da takuba suka yi maganin waɗannan mutanen ba? To in kalare yana da amfani, to a je a mana maganin masu zuwa suna tone mana kabarin nan. Ko aljani ne ya fito zai tone kabarin nan, a yi aiki a kansa. To wannan kaga sun taimaki gari, sun agaza wa gari. A ce har a wayi gari an kai ga gari irin wannan da ya shahara da addini, addinin ma da zafin addini, duk inda aka ɗaga sunan garin nan akan harkar addini da sunna da yaƙar bid'a, to dole a sa garin nan a Najeriya. Amma a ce wai yau ta kai ga ana faɗa unguwa da unguwa, yaro kaza bai isa ya shiga unguwa kaza ba, yaro kaza bai isa ya shiga unguwa kaza ba. To shi kuma wannan burgewa ne, shi kuma wannan ci gaba ne. An ci gaba yanzu, ko ina so ake a haɗa kai a samu zaman lafiya. Ku kare garinku daga dukkan ɗan ta'adda, ku kare iyayenku, ku kare kawukanku, ku haɗa kawukanku. 'Yan siyasa ku gaya musu su ɗauki nauyinku, su taimaka muku. Ba wai 'yan siyasa su ba ku makami ba. Wallahi duk ɗan siyasan da ya ɗau makami ya ba wa wani yaro ko ya goyi bayan mai riƙe makami, wallahi ba zai gama lafiya ba. Allah ka shaida. Kuma duk wanda ya taimaka wajen lalata 'ya'yan wasu, bi idinillahi ta'ala Allah ba zai ƙyale shi ba. In dai wannan duniya ne, ga ta ga fili ga mai doki. Sun ɓoye 'ya'yansu da matansu, suna Abuja ko suna Dubai ko suna America ko suna kaza, ko kuma sun haɗa ku da takuba da gariyo, sun haɗa ku da garin wiwi, sun haɗa ku da kayan shaye-shaye. Ku ba ku shiga jami'a ba, ga jami'a kuna da ita. Guda nawa kuke da jami'o'i a jihar nan? Akwai Federal University Kashere, kuna da jami'a Gombe State University, amma abu mamaki ba ku ba ne a ciki, wasu baƙi ne a ciki. Ku me kwan ai muku hanya ku shiga jami'a ku yi karatu ku zama mutane wanda ku za ku riƙe jihar taku nan gaba, amma sai aka muku hanyar a baku makami, sai aka muku hanyar a baku ƙwaya, kuma aka talauta ku, aka bar ku cikin rashi jiya yau. Wallahi ya kamata samari yan uwana mu gyara. An fa ci gaba yanzu a duniya, yanzu sana'o'i ake ingantawa, harkar noma, harkar business, ɗaukan aiki. Yanzu waɗanda suka ci gaba yaran nasu suke ɗiba suna tuttura su Abuja, ana sa su manya-manyan wuraren ayyuka. Kaga yaro ya je ya aiki, ya shiga Abuja yana aiki, yana samun kuɗi, ya zo gina tamfatsetsen gida, yana ɗaukan wasu aiki, ya taimaki iyayensa, ya kai su umara, ya kai su kaza. Haka ake yanzu. Ba wai a ajiye ka a nan ƙauye cikin daji a baka makami da ƙwaya kana ta saran yan uwan kana kashe mutane ba. Ka zama mutum. Alhamdulillah, Allah ba ku malamai masu wa'azi, ana ta karantawa kullum dare da rana. Alhamdulillah, ga ƙasar noma akwai ta. To mun yaƙi mu ga mun samu 'yancin kanmu. Mu ga yanzu yara masu digiri nawa ne a nan garin? Yaran da suka samu federal appointment a federal government mutum nawa muke da shi a shekarar nan? 'Yan sanda nawa muka samu 'yan garin nan? 'Yan DSS kullum ana ɗauka, yara nawa aka ɗauka 'yan garin nan? Custom yara nawa aka ɗauka 'yan garin nan? Immigration yara nawa aka ɗauka 'yan garin nan? Wane ne? Ga forces, ayyuka nan da yawa. Mu tsaya mu yi tunani, mutum nawa aka ɗauka mana, nawa muke da su waɗanda suka fita daga garin nan suka samu manyan ayyuka? Yanzu babban soja guda nawa muke da shi a garin nan, ɗan garin nan, tun da aka yi garin nan? Garin nan a lissafi ya fi shekara 100. Ko shekaran jiya wata tsohuwa nan ta zo tana gaishe, ta ce shekarar ta 100 da wajen 20, ta ce sun kashe anini a garin nan. Amma yau shekara 100n nan ya kamata mu bincika me muke da shi na manyan ma'aikata a federal government, suwa suka yi wa suka bari aka gaje su. Ku yi wannan analysis din. Wannan shine abin da samarinmu matasa ya kamata ku yi.
Ba wai ku bari a tara muku makami a ba kuna faɗa da junanku da 'yan uwan kuna kashe junanku ba. Sare-sare da kashe-kashe ba ilimi bane, ba burgewa bane, dan ba makaranta ake zuwa koya ba. Da abu ne na ilimi da ka je makaranta ka koya sai a ce ka burge. Amma abin da kawai da ka sa wa fuskar ka bula, kowa ya ga dama zai iya rikidewa. Ta ba burgewa a ciki. A'a, me ka kawo wa garinka na ci gaba, ba wai me ka illata garinka da shi ba. Kuna nan a garin nan kuna gani, an ajiye, an samu guri da aka tanar da ana ajiye mutane 'yan banza, 'ya'yanmu 'yan mata su rinka zuwa wani loji suna kwana. Matan aure da mazajen suka gudu suka tafi suka bar su ba abinci, su tafi su je su kwana a lojin da wasu. Ƙaramar yarinya 'yar shekara 16, 17 ta je tana kwana a wani loji a sayar da giya. Tun yaushe aka sallami ɓamɓur a garin nan, amma ana so a dawo da sabuwar ɓamɓur. Kuma kowa yana gani, manyan garin nan duk suna gani, da 'yan siyasar su da sarakunan su duk suna gani. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Malamai, ku ta wa'azi, ku ta faɗakarwa. Malami bai da hukunci a hannunsa, amma akwai hukuma. Duk abin da zai zo ya lalata tarbiyyar yara ya kamata a rufe shi. Duk abin da zai zo ya lalata tarbiyyar iyalanmu da matanmu ya kamata a dakatar da shi. Dan akan cin ribar wani mutum guda ɗaya ya samu kuɗi shi kaɗai, to bai kamata ya zo ya mana gidan da zai ringa ajiye mana ɓarayi ba, yana ajiye mana 'yan ƙwaya, yana lalata mana 'ya'ya, ana ba su abin da bai kai ya kawo ba, kuma duk mun zuba ido muna gani. Da haka garin zai ci gaba? Da haka duk inda barna take kawar da ita ake yi kafin wannan rana ta nadama ta zo ranar kiyama. Ai kun ji malaman tafsirin suna cewa wanda duk za su yi nadama azzalumai. Akwai zaluncin da ya wuce ka lalata tunanin ɗan adam? Akwai zaluncin da ya wuce ka raba mutum da zaman lafiya a garinsa? Akwai zaluncin da ya wuce ka hana mutum kwanciyar hankali? Akwai zaluncin da ya wuce ka riƙe makami ka zagaya ka yanki wanda ka ga dama, ka kashe wanda ka ga dama? Akwai zaluncin da ya wuce mai mulkin da ya isa ya yi magana bai yi magana ba saboda son zuciya ko don biyan buƙatar shi? La. Wa yawma ya'addu az-zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Rana ce ta nadama, mutum zai ce ya kaitansa, ina ma da ya riƙe hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ko ya zo da sulhu ne, annabi ya zo da zaman lafiya ne, annabi bai zo da tada hankali ba, annabi bai zo da yaɗa rikici ba, annabi bai zo da shaye-shaye ba, da kashe-kashe ba, da shirka ba, da bid'a ba. Da ka bin hanyar annabi shine watsar da waɗannan abubuwan. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ya kai tona, ina ma da na sani da ban riƙe wani a matsayin masoyi aboki ba. Mutum zai ce da na sani abokina wani da na bi shi ya halakar da ni, ya hana ni hanyar daidai. Mutum fa zai kira sunan wanda ya halakar da shi ne a kiyama. Zai ce ya Allah, da na sani da ban riƙe wani abokin da ya koya mun kashe mutane ba. Ya Allah, da na sani da ban riƙe wani ya koya mun shaye-shaye ba. Ya laitani lam laitani ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Da wani ban riƙe shi ba, man sarrafani anil huda, ya juyar da ni daga shari'a, ya hana ni hanyar daidai, ya dora ni ala tariqid dalal. Wallahi malam, hatta wanda ya bi wani da sunan addini da hanyar bata, sai ya cize yatsa yayi nadama, ce da na sani da ban bi malam wani da ya halakar da ni ba. Wannan du'atu dalala kenan, masu kira akan bata, masu kira akan halakar da mutane, masu kira akan son zuciya. Duk wanda ya bi wani da sunan addini ko malinta ya raba ka da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ka yi da na sani, sai ka cize yatsa a gaban Allah kana cewa ya Allah, da na sani da ba riƙe wani ba da ya raba ni da hanya ta ƙwarai. Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Haƙiƙa wani ya batar da ni Da barin ambato da barin Qur'ani bayan alhali gaskiya ta zo mun. Yanzu wanda suke ɗora ku akan kuskure, akan bata, akan son zuciya, ai masu wa'azi suna ta wa'azi, amma sai a nuna maka ƙauyanci ne jin wa'azi. Ai masu faɗakarwa suna ta faɗakarwa, amma sai a nuna maka wai rashin wayewa ne riko da addini. Sai a nuna maka wayewa shine ka zama shaidani. To za ka zo kai da na sani a kiyama, ka ce kash, wane ya raba ni da ambaton Allah bayan ambaton Allah ya iso gare ni, ya raba ni da bin Alƙur'ani bayan na ji Ƙur'ani, na ma karanta Ƙur'ani, amma ya hana ni aiki da shi. Wa kana shaitanu lil insani khadula. Lalle shaidan ya kasance mai tabarwa ne ga mutum, yukhziluhu ko yakhzuluhu anil haqqi wa yusrifuhu anhu. Shaidan ɗabi'arsa ya tabar da mutum daga barin gaskiya, ya ɗora shi akan hanya ta bata. Wa yasta'miluhu fil batil wa yad'uhu ilayhi. Shaidan ya zo ya ta amfani da kai akan baɗili, akan abin da yake mummuna mara kyau, kuma ya ɗora ka ainihin wato akan abin da yake na da na sani ne, wayo Allah na shiga uku. Jama'a, wannan shine ayoyin da Allah ya karanta mana a dunkule, suna magana ne akan irin da na sani da halin da wasu za su shiga a ranar tashin alkiyama. Kuma ina shaida maka ka sani cewa wannan kiyamar ba gidan kakanka ba ne, kuma ba gidan babanka ba ne, kuma kiyama ba sani ba sabo. Wallahi a kiyama malam, hata annabawa da manzan Allah sun shiga uku, wayo Allah suke yi, nafsi nafsi suke yi. Idan har ta kai ga a kiyama annabi zai zo yana cewa ta kan shi yake, ta kan shi yake yi, akwai wani wanda zai kare ka? Kuma mutuwan nan ku duba yadda take da arha malam. Allah ya kawo zamani yanzu mutuwa ba ta da, yanzu sai mutum ya tafi, a gama kukan da za a yi, tafiya dai ka tafi, kuma wallahi ba za ka dawo ba. Yanzu duk wannan bayanin fa da ake yi, wanda ya riga ya tsallaka daga wannan gadar ta duniya ya shiga barzahu, to ya hau layi zai je tare da wannan abu. Akwai ranar da duk sai mun haɗu a wuri guda gaba ɗaya, da wanda suka riga mu mutuwa da wanda za su zo daga baya. Za mu haɗu a filin tashin alkiyama, kuma Allah sai ya yi wa kowa hisabi. Alkiyama ita ce Allah ya ce da ita alqari'a, malqari'a wa ma adraka malqari'a. Duk akan abu ɗaya ne. Alqari'a, malqari'a wa ma adraka malqari'a, yawma yakunu an-nasu kal farashil mabsus. Duk ita ce. Wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush. Duk ita ce. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda ma'auninsa yayi nauyi, yayi aikin ƙwarai, to wannan yana cikin rayuwa yardajjiya, in ji Allah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda mawazin, jam'i na mizan, sikeli, ma'auninsa ya zama ba komai, ba abin da ya sai tsiya, bai shuka alheri ba, ba sallah, ba azumin kirki, ba nafila, ba sadaka, babu, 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 duk abin alheri ba ka da shi. Khaffat mawazinuhu, Allah ce fa ummuhu hawiya, uwarsa sunanta hawiya, wata ce wuta da Allah ya tanadar. Wa ma adraka ma hiya, ko ka san me ita? Narun hamiya, ita ce wata wuta mai ruruwa, mai furuwa. Baka sallah kan lokaci, baka jam'i, kai ba sadaka ba, kai ga ka an haife ka, kai baka taimaki ubanka ba, baka taimaki kannanka ba, ga kannanka mata sun kai aure, ga ubanka ciwon siga ya kwantar da shi da ciwon hawan jini, baya aiki, damana ba ta yi kyau ba, ga saurayi balagagge an ba shi makami a hannu sai shan wiwi da shan ƙwaya. Ga yara 'yan mata ƙannanka suna buƙatar su yi aure, an zo neman su ba kuɗin aure, ba yanda za a sai musu gado, ba halin a sai musu katifa, ba halin a je a rufa musu asiri a musu aure, saboda kai ɗin da ya kamata ka taimaka wa ubanka lokacin da babanka ya wahala a kanka, yanzu ka zama ɗan banza. Kuma har yanzu kana nan gidan ubanka, har yanzu baka haƙura ba, shi yake ciyar da kai. Me amfanin yaro matashi da zai tashi ya tara ubansa hawan jini da baƙin ciki? Me amfanin yaron da zai zo da ƙarfinsa ya bar ubansa yana wahala? Ubanka ya wahala a kanka da tsohuwarka tun babu kai, ya ta wahala ya tara muku, ya kai ka makaranta, Ya kai ka kaza, ya kai ka kaza, ya ta buge-buge har tsufa ya kama shi, ciwo ya zo kwantar da shi. Yanzu ka kai ƙarfinka, kana da ƙarfin da zaka ɗauki takwabi ka sara wani, amma baka da ƙarfin da zaka iya juya 2000 ta zama 2500. Akwai asarar da ta wuce wannan? Baka da aiki sai zaman inuwan shan wiwi da ƙwaya. Ka zama abin tausayi, dan uwana. Wata rana a banzan bazara haka kawai abokin ka ya kashe ka, ka mutu kuma ka shiga uku, ka je ka tarar da tambaya sama da kafa. Wallahi mutum ya zo ya mutuwa ta wulakanci malam, a tozarce. Wallahi malam, akwai 'ya'yan da in sun mutu murna ake yi. Wallahi akwai su. Ai ka yi asara a garin ku in ka zama kana rayuwa da yau mutuwar ka murna ake da ita, saboda ka zama matsala a cikin al'umma, ba ka kawo alheri sai sharri. Duk inda aka ganka to tsoron gurin ake, saboda kawai an san akwai matsala. Ku ta tsare mutane kuna ƙwace musu wayoyi. Ka karɓi wayar 50,000 ka je ka ba da ita jingina a 3,000. Ka kwaci mashin na 250,000 ka je ka sayar da shi 35,000, saboda kwakwalwarka a juye take, ba ta aiki daidai. Ka tsoratar da wanda bai kamata ba, ka kashe wanda bai kamata ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Kira ne gare ku ya ku matasa, kada a yi nadama, a yi ƙoƙari a kyauta, a gyara. Allah ramma, bayan wannan abin menene zai faru a kiyama? Na'am.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا.
A wannan rana ta alkiyama Allah ya daɗa cewa, Allah ya ce annabi zai ba da labari: ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mutane na sun riki alqur'anin nan abun ƙauracewa, ma'ana ba sa aiki da ƙur'ani. A cikin mutane na akwai wanda ba sa aiki da ƙur'ani, sun ƙaurace masa. Abin da ya faru, saboda su mushrikai la yasghuna lil qur'ani wa la yasmi'unahu. Mushrikai kafirai ba sa saurara alqur'ani, ko miƙa wuya ba sa yi da shi. In ana magana qur'ani, ko su kalle shi ma su ce wai da su ake, ba su damu ba. To a cikin musulmi ma akwai wanda wallahi in zaka shekara kana karanta masa qur'ani kana fassara, wallahi bai zai saurara ba. Ai yanzu kai kana da imani ne, kana so a gaya maka me Allah yake so ka yi, me Allah baya so ka bari. Ba shi yasa ka zauna kake saurara ba, ko a rediyo ko a wajen wa'azi ko a masallaci? To akwai wanda bai damu da shi ba, bai damu da wani alkur'ani ya saurara ba. To Allah ya ce annabi sai ya kawo ƙaranku a gaban Allah. Kamar yadda mushrikai ba sa son jin ƙur'ani, arni kafiri baya sauraron alkur'ani. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi. Kaji shela ma suke, ku daina sauraron wannan alqur'anin, ku shigar da lagau da wasa in ana yi. Sai su yi ta fito da feduwa ana karanta qur'ani, sai su yi ta kiɗa, sai su yi ta tada hankali, su yi ta hayaniya wai don kar a saurari alqur'ani. Idan ana karanta musu alqur'ani sai su rinka maganganu na batsa. In ana karanta musu alqur'ani sai su rinka abin da za su ɗau hankalin duk mai saurare su hana shi ya saurara. Ai shine walgau fihi din, su ta abubuwa da wai kar a saurare shi kwata-kwata. Malamai suka ce wannan yana cikin hijranul Qur'an. Kamar yanzu a kunna wa'azi wani baya so a ji, ko ana wa'azi baya so a ji, sai ta da wata hayaniya ko ya kunna kiɗa. Daman ɗabi'ar kafiri ne, in ana karatu ko ƙur'ani ko wa'azi Shi kuma sai ta da hayaniya, a ta kaɗe kaɗe, a ta waƙe waƙe, wai dan kar a ji. Shine walgaw fihi din ai la'allakum taghlibun. To wannan yana cikin hijranul Qur'an. Tarkul imani bil Qur'ani hijranul Qur'an. Kin imani da Qur'ani ma kaurace Qur'ani ne, barin Qur'ani ne. Tarku tasdiqul Qur'an min hijranihi. Kin gaskata alqur'ani shi ma yana daga cikin kaurace masa da barinsa. Tarku tadabburihi wa tafahumihi. Kin ko barin tadabburi, tunani da ƙoƙarin fahimtar Ƙur'ani. Kamar ya ƙoƙarin fahimta, ka rinka zuwa inda ake fassara Ƙur'ani don ka gane shi. Ƙin sauraron tafsirin Ƙur'ani, ƙin sauraron bayanin Ƙur'ani, ƙin sauraron sharhin Ƙur'ani shi ma yana ciki ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Saboda ai sai ka saurari bayanin Ƙur'ani ne zaka san me Allah ke so ka yi. To baka je ba, kai baka jin wa'azi. In an ji ka a wayar ka kiɗa ne, amma maganar karatu, wa'azi ka saurara, a'a. Wanda aka rubuta ma aka yi sharing aka yada baka karanta. Duk abu na addini kai babu kai a ciki. Hijranul Qur'an, tarkul amali bil Qur'an hijranul Qur'an. Kin aiki da Qur'ani kaurace Qur'ani ne. Kin amfani da awamirul Qur'an, umarni na Qur'ani, kaurace Qur'ani ne, wanda annabi sai ya kai ƙarar Qur'an tashin kiyama. Nesantan zawajirul Qur'an, abubuwan da Qur'ani ya tsoratar ya ce kar a yi, kin nesantar su shi ma hijranul Qur'an. Al'adlu anhu ila ghairihi, kaucewa a bar Qur'ani a kama wani abu, a ƙi abi Qur'ani a ce tsofan tsari ne, a ƙi abu alƙur'ani a ce wannan bai dace da zamani ba, a ƙi abu alƙur'ani a ce wannan na masu tsananin addini ne, shi ma na cikin hijranul Qur'an. Wani zai ƙi bi Qur'ani amma zai kama waƙa, zai kama kiɗa, zai kama rawa. Don Allah musulmi, yau ku duba yadda wayoyinmu suke cike da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ka kwatanta kiɗa, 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 waƙa, waƙa, waƙa da ke cikin wayoyinmu da kuma karatun ƙur'anin da ke cikin wayoyinmu. Kafin ka ji wanda za ka ji yana ka ga wanda yake sauraron Alƙur'ani a wayarsa da sunan ya samu ƙarin imani da taƙawa, sai ka tarar da mutum 10 ko 20 ko 30 da yake jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Abun tausayi ma, wani abun da ake faɗa ma baka san me ake faɗa, wataƙila Allah ake zagi. Hijranul Qur'an. Dama nan haka sai kaga an sa Qur'ani ana ta saurara ana ji, ko a mota kaga ana ji, ko mutum a shago kaga ya kunna Qur'ani. Yanzu ku burgewa sai dai mutum ya buɗe shago ya kunna sauti da kiɗa, dadadab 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 dadadab, ya tara shaidanu a wajensa. Wannan yana ganin shine burgewa. Sai ka ce shagon arni, shagon musulmi, wurin sana'ar musulmi ya zama kullun kiɗa. Ka ji abin da aka ce ga mai jin kiɗa a ranar tashi alkiyama? Mai jin kiɗa da waƙa sai an narka dalma. Ka san dalma? To dalma za a narka a tsiyaya masa a kunnensa, ya ƙone abin da ke cikin kunnen, sai ya tsiyayo ta nan gurin. Shi ne azabar da za a yi ta masa a wutar jahannama, mai jin kiɗa da waƙa bayan wutan. Sannan kuma ya zo a riwaya cewa duk mutumin da yake da ɗabi'ar jin kiɗa da waƙa, to yana mutuwa a matsayin munafiki ne. Motun nifaq, zai mutu yana munafiki. Sannan duk kunnen da waƙa da kaɗe-kaɗe yake ji, to kiɗa da waƙa yana koran ƙur'ani ne, yana koran wa'azi. Ba a iya haɗa biyu. Wannan kiɗan da waƙa sai ya kori ƙur'ani, sai ga ka fi sha'awar ka sa sauti, kiɗa, waƙa. Za ga mutane da earpiece a kunnensu, kai ka ɗauka wa'azi suke ji, kiɗa suke ji. Sun saba. Wani in zai kwanta bacci kiɗa, waƙa, in ya tashi bacci kiɗa, waƙa, a mota kiɗa, waƙa, a kasuwa kiɗa, waƙa, in za a yi aure kiɗa, waƙa, in za a yi kaza kiɗa, waƙa. Yanzu wallahi wani abu ake, idan mutum ya mutu sai a ɗauki hoton shi Sai a ɗauko kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da aka yi akan mutuwa, kiɗa, waƙa, kawai sai a jona hoton mutum, sai ga ana yaɗawa, ga hoton gawan kuma ga kiɗa ga waƙa a ci. La ilaha illallah. Allah ya ce annabi zai faɗa ranar tashi alƙiyama, ya rabbi, ya Ubangiji, mutane na sun ƙaurace wa alƙur'ani, sun kama wani alƙur'ani. Don haka nas'alullah al-karim al-mannan al-qadira ala ma yasha'u an yukhallisana mimma yusqitu. Muna roƙon Allah, Allah, Allah ya kare mu da duk abin da zai sa ya fushi da mu. Kuma muna roƙon Allah ya yi amfani da mu cikin abin da yake so, ya sa mu cikin mahaddata alƙur'ani. Allah ya sa mu cikin masu ƙoƙarin fahimta alƙur'ani. Allah ya sa mu cikin masu aiki da ma'anonin alƙur'ani. Allah ya sa mu cikin masu sallah da alƙur'ani dare da rana. Allah ya sa mu cikin wanda alƙur'ani zai cece su. Kun san wani abu guda? Wannan alƙur'anin nan, wannan izu 60, ranar tashi alƙiyama Allah zai kawo shi zai yi ceto. Wannan ƙur'ani zai yi ceto. Ka san wa zai ceta? Masu karanta shi. Ka san wa zai ceta? Wanda suka haddace shi. Ka san wa zai ceta? Wanda suke wuridinsa, suna da wuridi, suna karanta shi lokaci bayan lokaci. Mutum ya cancanci ya shiga wuta, Allah zai ce wa Ƙur'ani zai ce, ya Allah, wannan bawan ya lazimci karanta ni a duniya, fa shaffi'ahu fiyya, ina so ka bani cetonsa ya Allah. Sai Allah ya ce ka cece shi. Ba wai ƙur'anin gaba ɗaya irin 60 kaɗai ba fa, suratul baqara ita kaɗai tana ceton wasu, Ali Imran tana ceton wasu. Akwai surori da su kaɗai sun Allah ya ba su matsayi da suna yin ceto. Manzo Allah ya ce suratul baqara za a ganta da Ali Imran za su taho. Allah ya san ya zai bayyana yanda suke. Za su zo suna ta kama wasu mutane a kiyama, suna warewa, suna warewa. Za su nuna su gaban Allah ce, ya Ubangiji, mun zo ne ka cetar mana da wannan, saboda a rayuwarsu suna yawan karanta suratul baqara da Ali Imran. Ya Rab, wallahi malam, ba abu mai daɗi irin addini, musulunci, Islam, iman. Allah ya taimake ka. Shi sa iyayenmu Allah musu albarka. Da duk inda yaro ya tashi sai an sa shi makaranta allo. Alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri. A'udhu billahi. In baka iya ba ta dukanka sai ka koya. Allah mun gode maka, iyayenmu sun sauke nauyi a kanmu, sun samu a makaranta. Da wahala da ka tashi ka tarar da gidan musulmi wai yaro baya zuwa makarantar allo ko islamiyya, da wahala. Amma yau gidajen da 'ya'yan da ba sa zuwa islamiyya ko makaranta suna da yawa. Wai ina ma makarantar islamiyya suke yanzu? Da za ka ga angwani akwai makaranta ta magariba isha'i, yara da yamma ta yi za su tafi sa hula. Akwai ɓangaren 'yan mata, akwai ɓangaren ana yi. Akwai islamiyya da ana zuwa da yamma bayan la'asar. Yanzu sai dai filin bol a cike da gajeren wando, haka za a je a dawo. Mutum kafin ya taho an yi magariba, yana ƙarasawa gida ya ce a fito masa da tuwansa, bai yi magaribar ba, bai yi wanka ba, haka zai sa kayan sai tafi FC, bai yi sallar isha'i ba. A zo kuma a dawo ana musun bol ɗin. Amma da iyaye sun yi ƙoƙari, yanzu ko iyaye sai dai Allah ya sauke, sai dai in yaro ya tashi in ɗan gata ne a sai masa babbar waya. Duk uban da ya sai wa ɗansa katuwar waya, kamar ka ce masa kar ka yi karatu ne, ɗauki waya kai ta riƙewa. Yarinya ƙarama budurwa ba ta kai ta kawo ba, yau albashi da alfaharin da iyaye suke yi a sai wa yara waya, ba ta iya komai ba. Yara sun lalace, waye da ne ko sai satar ansa ba sa ci. Amma na da karatu ake da gaske mutum yake. Mu ko ni irin shekaru na da ba yawa, wallahi ba a ba mu satar ansa ba a waye da ne ko da muka yi. Wahala muka ci tabbatar hankali wallahi.
Amma yaran yanzu ba za ga yaro ɗaya ya ci distinction bakwai takwas credit, amma me ba shi yayi ba, tsarge ta aka yi gaba ɗaya aka ba shi kwafa, ya zo ya gama kuma ya kasa shiga jami'a, ko in ya shiga jami'ar carry over ta kore shi kafin jami'ar ita ma ta lalace da satar ansa. Sun gama kashe mu gaba ɗaya malam, sun hana mu je gona, sun hana mu buɗe kasuwa, karatun boko ma babu, na addini kan dama Allah ya ji kansa, sai ina, sai bala'i. Wallahi malam, wata masifa ce take fuskantar mu inda muna ganewa. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin. Allah ce kamar haka muka sanya wa kowane annabi yana da maƙiya ko maƙiyi cikin mujrimai. Ai kama hasala laka ya Muhammadun, kamar yadda ya samu gare ka, ya faru gare ka ya kai annabi Muhammad a cikin mutanenka dangane da wanda suka ƙaurace alƙur'ani. Annabi ne yake kukan cewa ya Allah, sun ƙaurace alƙur'ani. Ka ce to kowane annabi shi ma yana fama da mutanensa maƙiya. Kazalika fi umamil madin, haka kuma ya kasance a cikin al'ummomin da suka gabata. Saboda kowane annabi Allah ya sa mai aduwi cikin mujrimai wanda yake yad'un nasa ila dalalihim wa kufrihim. Maki annabi yana kira zuwa ga abi Allah, shi kuma wannan maki yana kira a zo abi bata, abi ainihin halaka. Yanzu akwai wanda sun shahara sai dai su lalata mutane. Masu wa'azi na wa'azi, su kuma suna kiran lalata mutane. A koya mutane kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, an mai da rayuwar mutane akan kiɗa da waƙa. Yau mawaƙi ya fi malami daraja. Yanzu mutum zai fara waƙa, kafin a je ko ina ya zama multimillionaire. Ka ga babban mutum, gwamna ko wani shugaba, yana roƙon mawaƙi, yana neman alfarman mawaƙi kar ya masa waƙa ya zage shi ko kuma ya masa waƙa. Amma baya lallaba malami, baya neman malami. Za mu yi maganin su tun da suna faɗa da za mu yi aikin banza, kai ɗan banzan bazara, karan kaɗa miya. Ai baka da wata kima tunda baka tsoron Allah. Kujerar da ka zo ka hauta ba wani ne ya sauka ba, kai ma za ka sauka. Ba wani wanda zai dawo akan wata kujera. Mun ga Donald Trump ma da hayaki aka fidda shi daga White House, baya so ya fita. Kowa ya hausa ya sauka, haka rayuwar take. Da ku taimaki addini sai ku zauna lafiya, ku yi daraja a kima da kima a cikin al'ummarku. To waɗanda suka ƙaurace wa alƙur'anin nan, Allah ya sanya su da misalin sauran mutane da suka zama abokanan gaba ga sauran annabawa. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min almujrimina, ya ce wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Lalle ya ishi Ubangijinka ya zama mai shiryarwa kuma mai taimako. Liman ittaba'a rasulahu wa amana bi kitabihi wa saddaqahu wattaba'ahu, ga wanda ya bi annabinsa, ya yi imani da littafinsa, ya gaskata annabin, ya bi shi. Fa inna Allaha hadiyahu wa nasiruhu, hadiyahu wa nasiruhu. Allah shine mai shirye da shi kuma mai taimakonsa fi dunya wal akhirah. Cewa ake duk wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah, ya bi shari'a, ana masa albishir Allah zai shirye da shi kuma sai ya taimake shi. Wa inna jundana lahumul ghalibuna. Allah ce rundunar mu waɗanda suke tare da mu wallahi su ne masu rinjaye. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta, Allah ya wajabta, ya ce wallahi ni da manzanni na sai mun yi nasara, sai mun yi rinjaye. Don haka gaskiya ita ce za ta yi rinjaye. Ko da ana ganin ƙarya yanzu kumfa ce, duk tudun kumfa iska in ta ratsa ta kwanciya take yi, ita ko gaskiya a tsaye take kamar ƙarfe. Don haka Allah shine mai shiryarwa, Allah shine mai taimako, kuma shine mai ba da agaji. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Ya Allah, ka shiryar da mu kuma ka taimake mu. Sai Allah ya ce me kafiran nan suka sake faɗa, sai an tafi kuma sai a sake dawowa kansu saboda halin su bai da kyau. Na'am arama.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ورتلناه ترتيلا.
To bari ku ji wata tsiyar kuma. Bayan sun gama wancan abin da suka yi, sai suka dawo kuma, wa qala alladhina kafaru, waɗannan kafirai sai suke cewa wai wannan Qur'anin da Muhammadu aka saukan maka da shi a shekara 23, dan Qur'ani an saukar da shi ne ga manzon Allah a shekara 23 tsakanin Makka da Madina. Bayan ya gama wahala, Allah ya sauka mai Qur'ani ya cika cip cip. Sai suka ce in dai wannan Qur'anin gaskiya ne, me yasa ba a saukar da shi a dare ɗaya ba sai da aka shekara 23? Wannan wani irin abu ne wannan? Haka suka yanka manzon Allah wannan magana marar daɗi. Wannan i'tirad ne anil Qur'an wa ta'annud, challenging Qur'ani ne da kuma ƙaryata shi alqur'ani, kuma sun shiga maganar da bai shafe su ba. Yanzu ina ruwanku da an saukar da Qur'ani ko a shekara 50 ma? Ina ruwanku? Me a ciki? Me damuwarka dan an saukar da Qur'ani a shekara 23? Suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me yasa ba a saukar da Qur'ani a kansa jumla a dunkule wahida lokaci guda ba? Ay halla unzila alaihi hadha alkitab alladhi uhiya ilayhi jumlatan wahida kama nuzilat alkutubu qablahu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar da Qur'ani a dunkule lokaci guda ba kamar yadda aka saukar da sauran littattafai a lokaci guda? Kamar Attaura dare ɗaya aka saukar da ita, Linjila dare ɗaya aka saukar da ita, Zabura dare ɗaya aka saukar da ita. Amma ka haɗa Attaura da Linjila da Zabura da Qur'ani? A'a, annabawan daban kuma annabin daban, littattafan daban, Qur'anin kuma daban. Duk shine wa muhaiminan alaihi, Qur'ani yana sama da wannan littattafan gabaki ɗaya. Kuma shi wannan annabi shari'arsa ita ce ta fi faɗi, kuma ita ce ta game dukkan addinai gaba ɗaya, ta shafe kuma kowane addini. Don haka Allah ya ga dama a ra'ayinsa ya saukar da shi a shekara 23 bi hasabil waqa'i. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan Alqur'ani ne a bisa gwargwadon incidences da suke faruwa, occurrence, abubuwan da suke faruwa. In abu ya faru sai Allah ya saukar da ayoyi, in abu ya faru sai Allah ya saukar da sura. In haka Allah ya ta sa abubuwan suke ta faruwa, suna faruwa, yana gyarawa, ana saukar da aya. Sahabbai in sun yi wani abu, a saukar da aya a gyara. Wani abu ya faru a duniya, Allah ya saukar da aya ya faɗakar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shine Allah ya ce da su, ya ba su ansa kafin annabi ya ba da ansa. Ya ce mun saukar da shi ne a rarrabe, shine munajjaman mufarraqa, daban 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 daban, a rarrabe shekara 23 a bisa gwargwadon abin da ake da buƙata. In an buƙaci wani abu sai Allah ya saukar da bayani na ahkam. To mun yi wannan ne li yusabbita bihi fu'adak, don Allah ya tabbatar da wato zuciyar, linusabbita bihi fu'adaka, mu tabbatar da zuciyarka ya manzan Allah akan wannan Alqur'ani. Suka ce haddace shi da riƙe hukunce-hukuncensa kaɗan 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 sai an fi riƙewa akan abin da za a tula maka dare ɗaya. Yanzu duk wanda zai zo ya haddace Suratul Baqara sai ya ce wai a rana ɗaya zai haddace ta, zai sha wahala, abin bai zai riƙe shi ba. Amma ka ga aka raba yana yin shafi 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 shafi, sai ya zo ya haddace. Wata ran sai a zo sallah duk ya karance ta da ka. Linusabbita bihi fu'adak. Sannan kuma abubuwa ne suka faru, abu kaza ya faru aka saukar, abu kaza ya faru. Ku yanzu kafirai so kuke a dunkule duk matsalolin da suka faru Qur'ani ya magance su, a dunkule su a dare ɗaya gaba ɗaya, a yi wannan matsalolin duk a saukar da Qur'ani a lokaci guda saboda ba ku da hankali. Linusabbita bihi fu'adak. An tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karɓan Qur'anin kaɗan kaɗan. Yace wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Mun rarrabe maka Alqur'ani, muka saukan maka shi don ka karanta mutane zama zama, lokaci lokaci, kuma muka saukar da shi saukarwa. Shine linusabbita bihi fu'adak. Sai warattalnahu tartila. Imamu Qatada ya ce bayyanahu tabyina, muka bayyana shi bayani filla filla, babu littafin da ya samu sharhi da bayani irin Qur'ani. Imam Ibn Zaid yake cewa warattalnahu tartila wa fassarnahu tafsira.
Muka fassara shi fassara. Wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba za su taɓa kawo maka wani misali ko wata hujja ko wata shubuha ba. Bi masalin bi hujjatin, bi masalin bi shubuhatin. Kafirai ba za su taɓa kawo maka wata shubuha, wani abu mai rikitarwa ba, don su rudar da mutane ko su kifar da mutane ba. Mu kuma illa ji'inaka bil haqqi, in ji Allah, sai mun zo maka da gaskiyar wannan bayani, wa ahsana tafsira, kuma da mafi kyawun fassara. Ba su taba faɗan wata magana da za su yi challenging Qur'ani ba, mu kuma sai mun ba su ansa akan wannan abin da suka faɗa, kuma mu bayyana shi dalla dalla. Ibnu Abbas ya ce wala ya tunaka bi masalin, ba za su taba zuwa maka bi ma yaltamisuna bihi aibal Qur'ani wa rasuli ba, su zo maka da wani abin da suke neman aibin Qur'ani. Kafiri ko yana neman ya aibata Qur'ani. Shi yasa yanzu haka idan ka shiga intanet akwai Qur'anin ƙarya, izu 60 amma na ƙarya ne. Yanzu haka akwai inda an kana neman fatawa akan wani abu, akwai website na ƙarya da kafirai suka buɗe. Duk wanda yake neman fatawa ta addini da ya jefa, in bai kula ba sai wannan fatawar ta faɗa can, sai su bashi amsa wrongly kuma intentionally, da gangan, wai dan a batar da musulmi. Da kuma zagin Qur'ani da zagin addini. Yanzu kwanan nan za ku ga akwai wani yaro Bahaushe da ake ta nuna shi ƙarara yake zagin Allah, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi Allah, ya zagi musulunci, ya ce ku daina yin azumi, yaudara ku ake yi. Mahaukaci mara hankali, gaja kaca dolo ba wayo, ya je ya shiga wani tunani mara kyau, yana zagin Ƙur'ani, yana aibata Ƙur'ani, yana zagin musulunci, yana zagin addini. Ƙaramin arne kafin kai wasu sun yayi. Wala ya tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Manyan arnawa sun yi fada da Qur'ani sun bar shi. Tsinannu kafirai makiya Allah, tun da aka yi duniya ake fada da Qur'ani, amma yau gashi nan har yanzu ga alaran ma yana ta karanta mana shi. Za mu mutu za mu bashi, jikokinmu da tattaba kunnenmu za su yi ta buga shi, za su yi ta karantawa. Da haka nan wani ya zo ya zagi musulunci ko ya zagi addini, tuntunin Allah ya alkawari zai mai da amta da martani. Falqur'anu ashrafu kitabin anzalahu Allah. Alqur'ani shine mafi girman littafi da Allah ya saukar da shi. Wa Muhammadun a'zamu nabiyyin arsalahu Allah. Annabi Muhammad kuma shine mafi girman annabi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi ga mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi girma, Allah ya ba shi girma, ya girmama shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana halin kafirai, duk da matsayin annabin nan sai sun yi gaba da shi, sun yi kiyayya da shi, kuma za su ga sakai su ran tashi alkiyama. Allah ya ba mu labari cewa zai kora su kiyama, zai kora su ta jahannama. Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila. Waɗannan kafirai masu cikin Qur'ani, masu faɗa da Alƙur'ani, masu yaƙar Alƙur'ani, masu ƙauracewa Alƙur'ani, yuhsharuna ala wujuhihim, za a kora su kiyama akan fuskokinsu. Ka san me ake nufi da yuhsharuna ala wujuhihim? Ka san ka kori dabba tana tafiya da kafanta ko? To a kiyama kafirai in Allah ya kora su da fuska za su rinka caccaka hancinsu a ƙasa, suna caccakawa suna tafiya. Allah zai ce ku fara wulakanta, a tura su wutar jahannama ta fuska. Wa hal yakubbu nasa, akwai abin da yake jefa mutane finnari ala manakhirihim min hasa'idi alsinatihim, a jefa mutane cikin wuta ta hanci hanci ta fuskar su sama da abin da bakinsa ya girba. To kafirai da makiya Allah, Allah zai sa su a wutar jahannama, zai sa su yi tafiya ta fuska. Abin mamaki ya zo a cikin hadisi Bukhari daga Anas, wani mutum sai ya ce ya manzan Allah, bayan annabi ya yi wannan magana ya karanta ayar, ya ce ya Rasulallahi, kaifa yuhsharul kafir ala wajhi yawmal qiyama? Ya annabi, yaya za a yi a ce an kora kafiri yayi tafiya da fuska? Wannan wani irin abu ne, ya za a ce a yi tafiya ta fuska? Mun san ana tafiya da kafa ko da hannu, amma da Fuska. Sai manzon Allah ya ce innal ladhi amshahu ala rijlaihi, ubangijin nan da ya sa ɗan adam yayi tafiya da ƙafafuwansa, to qadiran an yumshiyahu ala wajhihi yawmal qiyama, shine mai cikakken iko da zai sa yayi tafiya da fuskar sa ran tashin alƙiyama. Ba wani abu baƙo a ciki. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, ina neman Allah ya fi mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.